Kabir, kashi na shida. Aisha, zan tambaye ki, bana so ki min ƙarya saboda babu mutumin da na tsana irin munafiki, maƙaryaci da kuma mai cin amana. So please, I want you to tell me the truth. Tambaya ta ta farko, wani irin umarni dad ɗinki ya baki kika ƙi? Ya ce rabonsa da ke kusan wata 4 kenan. A gidan wa kike bayan kin bar gidansa? Sannan daga ina kike lokacin da haka ki? Cikin nutsuwa na fara basa labarin tun daga ranar Deputy Governor ya ce na so na korata da Daddy da yayi, zama a gidan Elbash, aikin da na fara, da kuma korata da makarantar da matar Elbash ta yi, wanda shine sanadiyar fitowar ta har ka kaɗe ni. Sai da ya zub da hawaye dan tausayi sannan ya ce, kin tabbata labarin da kika faɗa min gaskiya ne? Na ce eh. Ya ce to kar ki damu. Na ji duk addu'ar da kika yi ɗazu, ba zan ɓoye miki ba. Da na tsane ki saboda rashin kunyar da kika yi min da kuma tozarta da kika yi a media. Amma yanzu na haƙura kuma zan taimake ki. Zan baki ɗaya daga cikin gidaje na ki zauna. Zan nemo miki wata tsohuwa za ta riƙa da miki aiki daga gidanmu. Mutuniyar kirki ce, sai ku zauna tare. Sannan zan ɗauke ki aiki a matsayin sakatariyata. Amma ina so ki tsare mutuncin kanki. Insha Allah zan yi. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Idan ya so Monday sai ki fara fita. A ranar ya je Gwamai ya ɗauko Baba Mero ya direct gidana ɗaya ya ba mu zauna a Lamido Crescent. Ya wuce da ita ya samu almajirai suka taya ta gyaran gidan. Sannan ya je mall ɗin shi ya siyo mana provision, duk wani abu da kasan ana buƙata a gida adon gari ya siyo mana, har detergent sai da ya siyo. Ya siyo mana gas cooker da cylinder, sai da ya tabbatar komai yayi normal sannan ya dawo gida. Ni kuwa tun da ya fita nake bacci, ban farka ba sai ƙarfe 3. Toilet na shiga, na yi wanka, na alwala, ina sallah na ji motsin shigowarsa. Bayan na yi addu'a sai na fita dining na same shi har yayi wanka ya sa wasu shigon blue shirt da black jeans. Sai da na ɗan rusuna na ce ina wuni. Ba tare da hankalin ba ya ce lafiya, ina gajiya, ya jikin? Na ce da sauƙi. Hankalinsa gaba ɗaya na kan phone ɗinsa, shi yasa na samu damar ƙare masa kallo. Wato bayan fitinannin kyau da yake da shi, yana ɗauke da wani sirri da sai ka tara maza 100 baka samu guda ɗaya mai irinsa ba. In fact, kyawun shi is very unique. Ke me kike zuba min ido kina kallo nan? Ina ta magana ba ki responding. Kunya ce ta kama ni, na rasa me zan ce mai. Bismillah, zo ki ci abinci, na ce. To, a kujerar gefensa na zauna. Tunda na zuba abincin ban ci ba. Ya kai three spoons ba, sai wasa da spoon ɗin kawai nake ta yi saboda tsananin ƙwarjini da kuma kunyarsa da nake ji. Ina jin ko ganewa yayi sai na je ce koma ɗaki tun bari na koma ɗaki tunda ba ci zaki yi a gabana ba. Aiko da sauri na miƙe ina tafiya kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki na shiga ɗaki na ci. Bayan na gama na shiga kicin zan wanke plate ɗin, ya ce na bari mai aikinsa zai wanke, da ke duk masu aikin gidansa maza ne. Ina zaune ina kallo a laptop ɗina ya shigo ɗakin. Ni zan fita saboda ina da meeting yanzu. Kamar yadda na faɗa miki, na ɗauko Baba Mero, tana can a gidan su. Ki haɗa kayanki, na yi Bala driver magana zai kai ki, karɓi wa'innan. Ya miƙo min wrappers ɗin 'yan dubu dubu guda biyu. Ku biya ta boutique ki sayi kayan da zaki riƙa sawa zuwa office da su, da kai food items gidan. Idan akwai abin da baku yi babu ku yi min magana. Ina phone ɗinki? Na so na sa miki number na. Phone ina a kashe take saboda ina so na canza layi, sai da na rubuta masa a paper. Be quick da Allah, sauri nake. Da hanzari na ɗauko yana faɗa min har na rubuta. Sannan ya ce 9 a.m. nake fita office, so I am expecting you before 9, kuma bana son late coming. Ba jira. Bai jira abin da zan ce ba, kawai ya fice daga ɗakin. Wata sanya ajiyar zuciya na saki, dole ka yi abin da ya fi haka ma, saboda Allah ya baka duk wani abu na ɗan adam yake buƙata a duniya. Ba abin da ka nema ka rasa. Gaba ɗaya voice ɗinsa ta bi ta tafi da ni. Saboda gashi dai harshen Hausa yake min magana, amma yanayin yadda yake pronouncing kowace kalma sai ka rantse ba Hausa yake ba. Mai saurare, kar ku kaman na zaƙe yabawa. Wallahi adon gari ya haɗu ne sosai. It's not my fault yadda fitannin kyawunsa yake ruɗar da mutane. Yana da fitinannen kyau ne kuma ga class, shi yasa. Ta wani B Classic Boutique na bi na siyi kaya masu kyau, amma gown sun fi yawa a ciki. Na ɗebo haɗaɗɗun shoe and bag, sannan muka wuce Lamido Crescent inda sabon gidan yake. Muna zuwa mai gadi ya buɗe mana gate muka shiga. Gida flat house ne mai kyawun interlocking gidan gabaki ɗaya, kuma yana parking space da zan iya ajiye motoci har guda huɗu. Ɗan madaidaicin falo ne ɗauke da arch guda biyu. Na ɓangaren gabas ɗauke yake da corridor, sai duka ɗakuna guda biyu suna kallon juna da toilet a tsakiya. Da ɓangaren yamma kuma one bedroom ne da toilet a ciki, da alama a matsayin master room aka yi. Ɓangaren arewa kuma dining area ne kuma ta ƙofar kicin. Gidan yayi kyau sosai.
Ga unguwar very silent, ba hayaniya. Wasu madaidaitan kujeru ya sa lemon green su, komai na falon lemon green ne. Sannan gaba ɗaya three bedroom ɗin ya zuba furnitures a ciki. Da alama bakinsa da yake saukarwa ne a gidan. Malam Bala da Baba mai gadi ne suka shiga min da kayana ciki ɗakin da yake a matsayin master room na zaɓa a matsayin ɗaki. Kuma Babu Mero ta tare ni da fara'arta. Bayan kwana 2, ƙarfe 7:45 na dare. Zaune muke muna rangaɗa kira ni da Baba Mero, saboda matar tana da tsananin kirki ga barkwanci. Duk lokacin da muka ga zauna tare da ita bani dariya take. Yau kwana 2 kenan da fara zama mu, amma kamar mun shekara da ita. Tana bani wani labari ina ta dariya, ya shigo gidan yana ta sallama ba mu ji ba har sai da ya shigo cikin falon. Wata night gown ne ce mai laushi a jikina. Doguwa ce har ƙasa, kaina ba ɗan kwali, sai da na raba gashin gida biyu na tuƙe su sun kwanta a gadon bayana. Fuskarsa baya zuba fallasa, sai da ya rutsuna ya gaishe shi sannan ya ce, "Kin san gobe za ki fara fita ko?" Na ce, "Eh." "To abin da ya kawo na manta ban faɗa miki ba address ɗin wajen ba, saboda state government ta ƙarfin hayar Bagauda House na kuma kamfanin Club Road." Na ce, "To kin san wajen ne?" "Eh, mun taɓa zuwa neman ka wajen daga office ɗinmu." "Ok, to nan zaki gobe. Har yanzu baki sayi sim ɗin card ɗin ba ne?" Na ce, "A'a." "Ga wani sai ki amfani da shi saboda kina da waya da ban san wahala da ban sha wahala ba ma." Jiwa ya ce, "Baba Mero, ya gidan? Ba matsala dai ko?" Ta ce, "Wallahi ba komai. Don Allah dama ina so na faɗa miki, kar ki bari mom ɗina ta san kuna nan. Sannan dan Allah ki kula da Aisha sosai kamar yadda za ki kula da ƴarki. Ki ɗauke ta a matsayin ƴa kuma ki kula da tarbiyyarta, don na fuskanci kanta yana rawa. Ke kuma Aisha, ina so ki ɗauki Baba Mero a matsayin uwa kuma ki mata biyayya. Bana son rashin kunya, kin ji ko? Dan na san baki da kunya. So ni zan tafi, sai da safe." Muka amsa da Allah ya kai mu. Baba Mero ce ta tashi. "Ki Aisha, haka ake ba za ki tashi ki raka shi ba?" Da na ce, "Ni awa zan raka shi? Tab, kina so ya wulaƙanta ni kenan." "Wani irin wulakanci? Ba saurayinki ba ne?" "A'a wallahi ba abin da ke tsakanin da shi, tausayi na kawai yake." "To ai sai da so ake samun tausayi." "A'a Baba Mero, ki bar wannan maganar. Yaga ina buƙatar taimako ne kawai sai yasa ya taimaka min. Zan je na yi sallah na kwanta, gobe tashin wuri zan yi." A ɓangaren Elbash kuwa, yana dawowa gida ya samu Anti Rahama tana jiki duk a sanye. Ya ce, "Rahama, me yake faruwa na kamar baki da lafiya?" Dare yaƙe ta yi sannan ta ce, "Ƙalau nake, mu je ka yi wanka ka ci abinci." Ya ce, "To." A daddafe wankan saboda gabaki ɗaya hankalinsa yana gun Aisha. Ya matsu ya je ga halin da take ciki. Tunda ya samu je neman ta a waya bai same ta ba. Kuma ya kasa tambayar Rahama saboda kan ranta ya ɓaci. Har ta jire masa abinci akan dining zai fara ci kenan, sai ya ga ba zai iya cin abincin ba tare da ya ganta ba. Kawai sai ya miƙe, "Rahama, ina zuwa, bari na duba Aisha don Allah." Nan take ta saki kukan munafurci. "Aisha fa yau kwananta 3 rabonta da gidan nan. Na yi duk iya ƙoƙari na ga na neme ta amma na rasa. Kuma ba wanda ya san lokacin ɗin da take, kuma ba wanda ya san lokacin da ta fita. Na ga motar tana nan, na zata ita ma tana ciki ne. Sai da na duba ɗakin na ga wayan." Tun da ta fara magana yake salati, daga ƙarshe kawai ya fashe da kuka. "Idan ma guduwa Aisha ta yi, to ke ce sila. Jikina ya bani abin kika yi mata. Akwai abin da kika mata ya ɓata mata rai har ta bar gidan nan. Me yasa Rahama? Me yasa kike fiye son kanki da yawa? Me yasa kika bar zuciyarki ta bushe kika zama marar imani da kika kasa tallafawa rayuwarta? Ba ta da kowa fa, kuma ni kaɗai ta aminta da shi a garin nan. Yanzu wa ya san inda ta tafi? Why please?" Ita ma kuka take sosai. "Tabbas ni na yi silar tafiyarta, amma wallahi na regretting. Dan Allah ka yi haƙuri. Ina masifar son ka, kishi ne yasa na aikata hakan. Dan Allah ka yafe min." Zama ta yi tana razgar kuka tana kallon ta. Zaka sani ta yi nadama. Kamo ta ya rungume ta a jikinsa yana cewa, "Shikenan, ta daina kuka. Allah ya sa ta faɗa hannun nagari, kuma Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a gare ta." Rahama ta ce, "Amin." Yau kwana 2 kenan da fara tafiya ta aiki, kuma ba wata matsala, ina yin aiki na successfully. Ya kafa matakan tsaro sosai saboda sai an tsallake office huɗu sannan a zo nawa. Office na farko screening ɗin mutum ake a tabbatar baya ɗauke da makami, har mu staff ɗin wajen ake wa. Office na biyu kuma bodyguards ɗinsa ne suke zama physical suke checking ɗin mutum idan ba su yarda da mutum ba, tunda daga nan suke korarsa. Sai office na uku kuma a nan ake duba sunan mutum a ga idan sunansa na cikin list ɗin wanda zai gani a ranar. Office ina ne na ƙarshe ne kuma duk wanda ya zo zan mishi waya na faɗa masa, idan ya amince sai ya shiga. Zaune yake a office yana signing wasu files, kawai sai wayar ta fara ruri. Yana duba ya ga deputy governor ne, ya ce, "Yallaɓai, ka wuni lafiya?" "Lafiya lau. Aisha Mamman Turaki ta dawo kamfanin ka da aiki, saboda haka ina so ka kore ta yanzun nan." "To yallaɓai, ta yi wani laifi ne?" "Umarni nake baka, baka da right ɗin da zaka sani na kore ta yallaɓai, saboda kamfani na ba ƙarƙashin gwamnati yake ba.
Idan zan kore ta, ni zan yi ra'ayi da kaina, ba wani ne zai sa ni ba. Kuma yarinya tana tsananin buƙatar taimako, ban ga abin da zai sa ni kore ta ba. Idan maganar da na yi ta ɓata maka rai, ka yi haƙuri, bisalam. Yana katse kiran ya fara dialing number mai girma gwamna. Yayi na farko ba ɗauka ba, yana ƙara kira na biyu gwamna ya ɗauka. Tsananin son adon gari saboda aminin babansa ne, kuma yadda yana da amana. Bayan sun gaisa ya bashi labarin abin da ya faru tsakaninsa da deputy. Ya ce, "To ba matsala, ka zo around 8 p.m. sai mu yi magana." Ya ce, "To Abba, na gode." Ya je ya samu gwamna ya yi masa bayanin komai a tsanake. Mai girma gwamna ya tausaya min sosai, kuma ya yi masa alƙawarin zai ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kansa. A gari na fita da Government House, mai girma gwamna ya kira deputy da chairman ɗin fatin su da kuma wasu mutane biyu masu faɗa aji a party ɗin. Sun yi mishi warning sosai akan ya fita harkata, kuma sun faɗa mishi duk abin da ya same ni. Ya yi kuka da kansa, ya ba da haƙuri, kuma ya alƙawarin ba zai ƙara ba. Yau ma as usual ina office, ban da aikin tunani, ba abin da nake yi. Maganar da muka yi da Baba Mairo ce ta dawo min, ko dai da gaske a gari so na yake, saboda caring da yake nuna min yayi yawa, kuma na ga baya shiga harkar 'yan mata. Aiko idan da gaske a gari yana so na, na fi kowa sa'a. Wani lallausan murmushi ne, sai wata zuciya ta ce min, "Kin ga Aisha, kar ki saki da yawa, tausayin kanki kawai yake yi. Mutumin da ya haɗa duk wasu qualities da ake nema a jikin namiji, me zai da marar asali irin ki?" Nan take na dawo hayyacina, tabbas gaskiya zuciya ta faɗa min. Albashi ne ya faɗo min a rai. Allah sarki, ko ya ji da ya zo ya tarar bana nan. Phone na ɗauko na fara dialing number da ke sabuwar number ce, har ta katse ba a ɗauka ba. Sai da na sake kira na biyu ya ɗauka. Jin murya ta ce, "Aisha, ina kika shiga? Ina ta neman ki. Kina Kano ne ko kin tafi wani garin? Kuma a gidan wa kike yanzu? Ko kin sami parents ɗinki ne?" Miƙewa ne na tafi ta wajen window na fara bashi labarin abin da ya faru tun daga ranar da bar gidansa har zuwa yanzu. "Kina nufin kina Kano?" "Eh." "Ok, to yanzu zan zo in same ki a office ɗin gobe." Na ce, "To shikenan." A waiting call na shiga phone ɗina har 3 missed call. Ina duba na ga Mr. Kabir. Da sauran ɗauka. "Shiga office ɗina yanzu." Na ce, "To." Ina shiga na ga su mata guda biyu. Ɗayar sanye take da uniform ɗin 'yan sanda, ɗayar kuma kana ganin ta zaka san gayu ya ratsa ta. Suna tsaye a bakin ƙofa. Kafin na yi magana ce, "Da wani ɗan iskan kike wayar waɗannan useless ɗin suka shigo min office ba tare da na ba da izini ba?" Rasa amsar da zan bashi ne, saboda lokacin da suka zo suka wuce ban lura ba. Kallon sa ya ce, "Nazil kike kowa? Ina so ki sani bana son ki, har abada ba zan taɓa son ki ba, kuma wallahi in na ƙara ganin ƙafar ki a wajena sai na saɓa miki." Kuka ta fara. "Haba dan Allah, haba a dangare, dan Allah me yasa kake wulaƙanta ni? Allah ne ya jarabce ni da son ka, ka tausaya min mana." Cikin tsaya ce, na ce ki fice min daga office ko sai na sa an aftar min da ke waje. Da gudu ta fice tana kuka. Kuma police ɗin da suka shigo tare da fita da sauri. Ba tare da ya ɗago ya kalle ni ba ya ce, "Ke kuma baki bani amsar tambaya ta ba." Voice ina tana rawa na ce, "Albashi ne. Aiki kika fito ko soyayya?" "Wallahi ba saurayi ba." "Dalla yi min shiru, bai shafe ni ba idan ma son keke. Ni dai abin da nake so ki gane shine kar ki ga na baki dama kuma ki zo kina nuna na baki gida kuma ina nuna miki caring, ki tunanin ko kina da wani matsayi ne a wajena. You are nothing. Tausayin ki kawai nake so. Duk abin da nake sadaukarwa juriya nake. Saboda haka ki ɗauki kanki a matsayin ke ba kowa bace face staff ɗina. Matsayin ki ɗaya yake da duk wani ma'aikacin da yake cikin a ƙarƙashina. Kuma wallahi idan kika ƙara barin wani ya shigo min ba da izina ba, sai na yi punishing ɗinki. Idan za ki yi soyayyar ki, ki bari idan ki koma gida ki yi. I hope you get me right." Tun da ya fara faɗan sa kuka nake, da ƙyar nan ya ce masa eh. To masu saurare, zan dakata nan. Kar ku manta ku yi subscribe, ku like, mu ɗauke na gaba.